Kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna kawo muku yanayi da kuma yadda take gudana a nan birnin Makka. To alhamdulillahi, ga mu mun taho wani waje da muke so mu muku cikakken bayani a kansa. Kamar yadda kuka sani, wannan wata alama ce ta wannan gidan mai tsawo. Duk mutumin da ya shigo garin Makka, daga duk inda kake zaka ga wannan gida, wato da ake kira Zamzam, ma'ana gida ne ko kuma in ce hotel ne da yake da masaukin baƙi da ɗakuna masu ɗimbin yawa. Jama'a da yawa, musamman masu hannu da shuni, su suke sauka a wannan waje.
Har ila yau, garin Makka yana ɗauke da tituna masu tsari da kuma girman gaske ta yadda ababen hawa kan samu sukunin motsawa a cikin gari. Sai dai da yake akwai yawan al'umma masu shige da fice, hakan yakan jawo yawan cunkoso a titunansu. Amma duk da haka bai hana gyara su ba domin samar da kyakkyawan yanayi ga jama'a. Dukkan waɗannan tituna da kuma gine-gine da ke cikin garin Makka na ɗauke da hasken wutar lantarki a lokacin da duhu ya yi, don haka akan samu yanayi mai kyawu a lokacin da dare ya yi a sakamakon hasken da aka tanadar wa kowane ɓangare. A ɓangaren tattalin arziki kuwa, Makka na samun kuɗaɗe masu yawan gaske ta hanyar aikin hajjin da musulmai ke aiwatarwa. Amma duk da haka suna kasuwancin fitar da ɗanyen mai mai ɗauke da sinadarai kamar man fetur. Har ila yau suna ɗauke da manyan ma'aikatun da ke sarrafa auduga da kuma katako, tare da wasu kamfaninnika masu sarrafa abincin gwangwani. A ɓangare guda kuwa akwai kamfaninnika masu kula da takardun shaida na tafiye-tafiye a sakamakon yawan baƙin da ke shiga wannan gari. Waɗannan abubuwa na matuƙar taimakawa wannan gari a ɓangaren tattalin arziki, domin an yi ƙiyasin cewa a duk shekara Saudi Arabia na kashe zunzurutun kuɗi har dala miliyan 50 saboda aiwatar da aikin hajji, amma sukan samu shigowar sama da dala miliyan 100 a duk shekara. Wannan ta sa suka gina manyan asibitoci har guda 10 domin kula da marasa lafiya a kyauta a yayin da suke aiwatar da aikinsu na hajji. Waɗannan asibitoci sun ƙunshi asibitin Ajiyad da kuma asibitin Sarki Faisal, sai asibitin Sarki Abdulaziz da kuma asibitin ƙwararru na Annur, sai asibitin Hira da kuma asibitin ƙananan yara da masu haihuwa, sai kuma asibitin Sarki Abdallah da kuma babban asibiti na Kules, sai kuma wani babban asibitin na Alkamil da kuma asibitin Ibn Sina da ke Barra.
Kamar yadda na faɗa a baya, ƙasar Saudi Arabia ƙasa ce da take karɓar baƙunci daga mutane daga ƙasashe daban-daban na faɗin duniya. Kamar nan da kuke gani waɗannan gidaje, akwai mutanen da suka zo daga ƙasar Najeriya, ma'ana 'yan uwan Hausawa, Fulani, Bare-bari, Nufawa da kuma sauransu. Sannan a tare da su suna zaune da mutane da suka zo daga wasu ƙasashe daban na musulmai na duniya, kamar ƙasar Indonesia, akwai mutanen da suka zo daga Yemen, akwai mutanen da suka zo daga Misra, akwai mutanen da suka zo daga Ethiopia, akwai mutanen da suka zo daga Pakistan da kuma Bangladesh. To a haka dai ake zaune ake rayuwa a cikin wannan unguwa mai albarka, ake kuma zaman lafiya tsakanin su, kasancewa dukkansu 'yan uwa ne musulmi.
Duk da cewa garin Makka na ɗauke da jama'ar Larabawa ne, hakan bai sa wasu ƙabilun daga yankin duniya zama a wannan gari ba. Jama'a da dama na zaune a wannan gari cikin kyakkyawar mu'amala da juna, sai dai a wasu lokuta akan samu bambance-bambance tsakanin wani jinsi da wani. Sannan akan samu mu'amala tsakanin baƙo da kuma wanda yake zaune a wannan gari, wala ɗan asalin garin ko kuma wanda zama ne ya kai shi can. Har akan samu waɗanda kan shiga tsakanin jama'a domin ganar da su yadda za su yi mu'amala da wanda baya jin yarensu, musamman abin da ya shafi cinikayya ko kuma wata alaƙa ta daban. Akan haka muka zanta da wani bawan Allah wanda ke zaune a wannan gari yake kuma aiwatar da irin wannan aiki. Ya yi mana ƙarin haske.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni ne nan Ahmad Muhammad Awwal Abdallah Fallata daga mazaunin Saudiya, Makka Mukarrama.
Mu ne alhamdulillah dai wannan Allah ya hore muna, muna zuwa muna aiki da baƙi wanda suke zuwa nan umara da haji da wannan. Akwai mutane dai kala-kala, yare-yare, dukansu dai wa'ansu dai ba mu iya magana su ba dai. Wa'ansu kuma mun koyi dai magana su, mun san ya za mu fahimce su, me suke so, me suke ambata. Dai har mu sai dai inda za mu kai su, su je su yi ibada su, su roƙi Allah, su je inda suke so su tafi. Irin haka ne da insha Allah, alhamdulillah, Allah ya hore muna wannan ladan. Muna kai mutanen wannan mai sunan shi wanda suka tafi kowane ƙasa, mu kawo su, mu kai su harami, mu kai su mazarat, ina suke so su tafi, me suke so su tambaya, sayayya ce, wani menene, wata gaisuwan ma wa'ansu dai bum gansu ba sai a nan, bum je garin su ba, amma dai muna magana da su, muna gane abin da suke cewa. Wani irin haka dai sannu da wane ne, wa'ansu yaruka dai har mun koya. Masu mahalla haka, masu shago, wa'ansu dai ba su iya mai sunan shi ba, su kama alhaji me yake so, ko alhajin shi bai san nawa zai bada ba. Irin haka wajen canjin kuɗi da wannan, shi daga can kamfanin nasu wannan ya ba su, su zai gaggada musu. Ka gane canjin kuɗi da wannan alatul duk a bambanta musu nawa ne fargin da can da nan. Abu haka an sun saya da nawa yake da wane ne wajen canjin kuɗi duka. Kaga an ɗan Najeriya ne an muka yi magana da shi ya ga ɗan uwan shi. Ka gane mun san me yake so, kuma daga can muna ji da kiyaye duk abin da ake so da wannan muna magana da su. Wannan ba matsala wajen su, bas irin ta son Indonesia yaren su ne bamu iya ba. Amma dai an muna dai kwatanta musu, muna saka musu wani English ko da kwatance haka dai duk za su gane, duk suna san abin da muke ba su. An mun gani mun zo mun kalli abin da bai dace ba kuɗin shi, to sai mu ce ma alhajin ba haka yake ba, ba haka kuɗin shi yake. Ko mu ce ma mai dukkanin ya tsoron Allah ya ba su abin da ya ga wannan shine nashi.
Mutanen garin Makka sun kasance masu mu'amala ta gari, ta yadda har takan kai suna ba da sadakar abinci a koyaushe, musamman lokacin azumin watan Ramadan. Sannan ba sa bambanta yare ko jinsi, domin haka suke cuɗanya a tsakanin jama'a kodayaushe duk da cewa suna da yawan mutane na ƙasashe daban-daban. Malam Zakariya Ibrahim Abdallah mazaunin garin Makka ne fiye da shekara 50, ya yi mana ƙarin haske.
Mu yanzu wanda bai fuskanci irin tsarin da Saudi Arabia take, saboda su Saudi Arabia suna da mutane da yawa, ƙabila-ƙabila da yawa wanda suke baƙi. Kaga a baƙi na farko mazaunin ƙasar nan wanda ya zaunu a ƙasar nan na farko Bahaushe, wato baƙi kenan, baƙi kuma Bahaushe ɗan Afirka. Bayan mu sai aka samu Pakistan da Misra, kana ji ko, da kuma mutanen Sham gaba ɗaya, Suriya, Lebanon, Iraq. To duk waɗannan mutane fararen waɗannan, ni a ganina a kuma tsarin a kuma sanin da na yi, wallahi 'yan Saudi Arabia mutumin da suka fi mutuntawa irin baƙin mutum babu. Wallahi ana mutunta mu fiye da yadda kake zato a ƙasar nan. Saboda ni yanzu haka ka gani ne, ni ba karɓi takarda babba ba, ƙarama ce da ni. Amma Saudi Arabia duk inda na ga dama zan shiga a cikin ya, wato duk cikin wani ma'aikata tasu, duk inda na ga dama zan iya in shiga ba tare da an matsa min ba. Zan je na yi ta'agib, zan je na jaddada igamata, zan je in jaddada ta wani, zan je na gurin wani ma'aikaci babba in karɓi wani, zan je in kai ƙarar wani, zan je in wani ya dame mu mugu za mu je mu nuna shi, in wani mun same shi baya zama kurum za mu iya mu riƙe shi mu kai shi jaliya ta gargaɗe shi, in abin ya fi ƙarfin mu za mu gabatar da shi wani guri. Mu a nan ƙasar Saudi Arabia baƙaƙe, billahi lazi la ilaha illa da yamanin iyayenmu da kakanninmu, wallahi idan aka kai shi shaida gun gwamnati baƙi musamman Bahaushe, idan ya ce wallahi wannan ya yi kaza, to ta zauna a gun Saudi Arabia. Billahi lazi la ilaha. Mu mazauna mun san muna da mutanen nan suna fitinta mu, amma kaman baƙin irin uwanmu fararen waɗannan, waɗansu daga cikinsu muna samun tangarɗa daga ciki, muna samun reni, saboda shi baƙi ba da shi da fari shiri kaɗan ne ko a ina ne a duniya, da baƙi da shiri da fari shiri yanzu iya da yar wahala.
Zamantakewa a garin Makka ta zamo abin tsoro ga waɗanda ba su taɓa ziyartar garin ba ko kuma suke tunanin zuwa su zauna a can. Sai dai abin yana da bambanci da tunanin mutane, domin mun tuntuɓi Malam Sani Muhammad Idris dangane da wannan batu, ga kuma bayanin da ya yi mana.
Ni dai mutum ne wanda na zo daga ƙasar Najeriya, cikin Kano, Kumbotso Local Government. Ni haifaffen Ƙofar Nasarawa ne, to amma Allah da ya yi ikonsa ya kawo mu cikin ƙasar Saudi Arabia, Allah ya yi zaman mu a nan Masfala wacce ake kira Jabal Wulaya. To alhamdulillahi, rayuwa a nan rayuwa ce wacce take bata bambanta da irin rayuwar da muke a ƙasashenmu kamar Najeriya ba. Alhamdulillah, Allah ya kawo mu ya cuɗanya mu tare da zama da mutane ƙabilu iri-iri, banda mu irin mutanenmu na Najeriya, to har mun samu waɗansu ƙabilu wanda suke na wasu ƙasashe na daban-daban. To haka nan Allah Ubangiji ya yi zaman mu tare da su, muke zaune, muke mu'amala tare da su, muke cuɗanya. Kai a cikin irin wanda suke na wasu ƙasashen ma na waje, har Allah Ubangiji ya ba da ikon ma zaman da ya sa har an kai ga ana auratayya tsakaninsu. To alhamdulillah, ni dai a cikin wannan ƙasa, alhamdulillah, babu abin da za mu ce sai san barka. Sakamakon irin yadda mutane suke fahimtar zaman Saudiya, wanda suke jin labarinsu daga nesa da wanda suke zaune. Mutum baya sanin labarin abin da yake gudana a guri idan ba zama ya yi ya fuskanci ina mutanen gurin suka sa gaba da yaya suke zamantakewa da abokan zama ba. Saboda yadda muke ji, muna samun labarin wasu suna kawo, suna faɗin cewa, suna watsa farfaganda cewar zaman nan na Saudiya zama ne wanda yake ana zaune a takure, saboda irin kamar mutane wanda suka zo aikin hajji da yake muna mu'amala da su, muna ɗan taimaka musu a kan ɓangaren wasu abubuwa wanda ya shafi su ba su fuskanci inda aka sa gaba a abin ba. Mukan ɗan wayar musu da kai, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi. To sai ake samun saɓani, kamar yadda a zamanin da da za ka ji mutane idan za su shigo, sai ka ji an ba su labarin cewar ai idan kun zo cikin ƙasar Maka, kada ku ƙara ku ba da miƙa wuya ga mutanen da suke zaune a cikin garin Maka, saboda a tarinsu dukkaninsu mazambata ne, macuta ne, ɓarayi ne a cikinsu. To Allah dai aka ce guda gari banban, shi kuma Allah duk inda ya ajiye al'ummarsa, dole ba za ka ce ga baki ɗaya 100% dukkaninsu masu ingantacciyar zuciya ne. Allah yana bambanta zuciyoyin mutane su fito daban-daban. Idan an ce a cikin Hausawa akwai mutane wanda suke ɓata gari suna cutar kamar alhazai, ni ba zan iya cewa a'a ba, amma sau dubu idan za a yi tambaye ni, ba ni da wannan labarin da ta'akida wanda ni dai ban gani ba. To amma kuma a aktari idda muke samun yawancin magana tana zuwa, su kansu baƙin da suke zuwa aikin haji sukan ba mu labari su ce, mu fa kun ji akan yadda aka ce mu ɗauke ku idan muka zo, kada mu nuna yadda da ku, kada mu ba ku amana, kada mu ba ku yadda. To amma idan suka zo suka ga inda Allah ya sa aka karrama su, aka ba su abin da suke buƙata, suka ga sun ji daɗi, sai su fito su faɗi wannan magana su ce mu ga abin da aka ce mana. To amma kuma mu da muka zo ba mu samu haka ba. To shine yanzu ni ba zan yanke maganar in ce ga baki ɗaya a cikin Makka babu mazambata ba. Mu a cikin namu akwai, ba a rasawa, kuma a cikin ba'adin mutane gabilun da ake zaune kamar irin mutanen Bangladesh, mutanen Pakistan, mutanen Indonesia, mutanen Yaman, mutanen Habash, mu a nan Afirka mutanen Habash, mutanen Chad, mutanen Nijar, mutanen Mali, Burkina Faso da dai dukkanin ƙasashen nan. To a cikin zaman da muke da su, zama ne wanda yake na bisa amana. To amma a cikin nasu ma akwai ɓata gari, wanda kamar shi duk wanda ya shigo cikin garin Makka burinsa ya shiga cikin shago ya yi siyayya ta ƙayatarwa wanda zai koma da ita gida, a san cewar ya shigo garin Makka, ya kwashi kaya, ya kwashi tsaraba, ya kai wa mutane. To a cikinsu su ɗin ma ana samun wanda idan aka samu kamar alhaji bako wanda ya shigo ba shi da sanin yare, ba shi da sanin kalma ta Larabci, to idan ya je shi ma akan ɗan samu saɓani. To idan aka samu saɓanin nan, to shine sai ake tunanin cewar ai ga baki ɗaya ɗan Najeriya ya wulaƙanta ɗan Najeriya. Ni ban taɓa zaton haka ba. Ɗa a ce ga ɗa yana wulaƙanta uwarsa.
Ba za mu ce babu ba, akwai shi a rayuwa, to amma kuma sai an duba a cikin da yawa za a tsitsinci wanda suke. To mu dai rayuwa a cikin nan Makka, alhamdulillah.
Duk da ba da dama da gwamnatin Saudi Arabia ta yi a kan shigar baƙi, hakan bai ba da damar karya musu doka ba, domin suna ɗauke da dokoki masu tsauri waɗanda suka yi daidai da tsarinsu. Sun tanadi dokoki ga duk wanda yake son zama a wannan gari domin ya yi kasuwanci ko zaman rayuwa. Dole baƙo sai ya bi sharuɗɗan da aka tanadar kafin ya sami gurin zama. Sai dai duk da haka wasu na ƙoƙarin shiga wannan gari ba tare da izini ba, amma a ƙarshe sukan shiga yanayin damuwa kasancewar ba su da mafita. Wasu suna shiga domin samun aiki don dogaro da rayuwarsu, wasu kuma sukan je domin ziyara ne kawai, inda a ƙarshe sai su buge da zama a can.
To a gaskiya dai tsari na zama a garin nan, shi mara takarda ba a yadda ya aiki ba a gun kowa, sai dai yake aiki a ɓoye-ɓoye har Allah ke ba shi abin da zai ke tsira da shi. Shi kuma mai takarda, in ban da kafilinsa ba yadda ya je ya aiki ba a gun kowanne kafili. Ka gane? Ba a yadda ba. Idan an riƙe shi a gun wani ba kafilinsa ba, garama ce da a ɗaure shi. Shi mara takarda duk aikunan su bai wuce ba a ce su ne wankin mota, su ne dako a halaga, su ne aikin ƙarfi leburanci, su ne in za a yi wata ƙaura ɗiban kaya a kawo mota a jingine. In sun yi sun gama sun sha wahala, idan an ga dama a biya su, ba a ga dama ba a ce za a kawo musu jawazat a ɗan firgita su su tafi. Ka gane? Wa'ansu kuma da a samu gaddamammun da su ce ba Najeriya ba ko dungurin ne a kai mu, he an biya mu. Shi kuma Balarabe in ya ga da gaske ne, he ɗan lalumo abin da ya lalumo ya ɗan basu. A haka dai ake raye. Haka ma wankin motar, ka je kai ta wankin mota, in wata ya yi sai wani ya kama ma ba a biya ka ba.
Har ila yau Malam Zakariya ya yi mana bayani akan yadda wasu ke fuskantar matsala a sanadiyar rashin takardar zama da kuma yadda suke taimakon su a ƙungiyance, musamman idan sun kasance a cikin hali na rashin lafiya ko wata babbar matsala.
Idan wannan halaye aka same su har ta kai ga rashin lafiya mai ƙarfi ko ma har an rasu, to yanzu za ka ga aikin jaliya a nan. Nan jaliya za ta tashi ta nuna maka kai ɗin nan ai ɗan Najeriya ne kai, ni kuma ɗan jaliya ne mai kula da ɗan Najeriya, kamar irin su Umar Ma'aji, su Sheikh Dawud, su ɗan Guyun, su Idris, su gwamnan da Tarik barkatai, ga sunan ma'aikata a cikin jaliya sun fi 10. To yanzu za ka ga aiki yadda zai zo maka a cikin sauƙi. Za a iya idan wannan in ta rasu marigayiya ce, za a nemi fasfonta ake so kawai a nuna maka cewa ita 'yan Najeriya ce, kuma 'yan Najeriya za su tsaya da ita a suturta ta. Ni na yi nan tafi biyu ko uku a wannan shekarar ma, na binne biyu ko uku ba tare da tana takarda ba, kuma ba tare da 'yan uwanta sun samu wata matsala ba. Saudi Arabia nake gaya maka, mu 'yan Najeriya muna samun sauƙi abubuwa da yawa, amma wanda bai fuskanta ba, saboda shi ita duniya bayan da za a yi ta zama duk ɗaya ce. Lalle za ka samu wannan yana so, wannan baya so, ya za a iya ce dukkan mu muna son abu? Ba zai taɓa yiwuwa ba kana. Allah ma ce wa ba'dakum fawqa ba'd. Saboda haka za ka samu khilafi, wannan ya ji daɗi, wancan ya ce ba na son wannan abu wannan. To saboda haka duk wanda ya nuna maka cewar ɗan Najeriya zai fuskanci wani hali, ko ɗan Nijar, ko ɗan dai Afirka ma gaba ɗaya, to in dai ba zai bi hanya ba, kuma ko a gidan ne a can Najeriya, in dai ba zai bi yadda doka ta ce ba, to zai shiga cikin wani halaye. Bale a Saudi Arabia ba ƙasar ka ba. To idan muka samu mara lafiya, za mu iya inda fasfo za mu ɗauke ta mu kai ta kowane asibiti muke so a ƙasar nan. A kai ta Nur, a kai ta Jihad, a kai ta Zahir, manya-manyan asibitoci na gwamnati ma iya mu kai, kuma ba tare da gwamnati za matsa mana ba. Saboda haka muna samun sauƙi abubuwa da yawa, musamman ma irin waɗannan abubuwan. To dokan su ce haka nan. Idan ma aka samu ko da ɗan ƙasar ne ya rasu, yana ɗan jimawa. Saboda haka wannan matsalolin ba matsala ba ce mai wani cewar muna samun wani Wata tangarɗa ita sai dai wanda in bai bi yanda ya kamata ya yi ba, wannan shine zai samu wata 'yar wahalhalu. Saboda haka jama'a, wallahi tallahi ni ɗaya ne daga cikin mazaunan Makka, kuma wallahi kishin da nake ma Najeriya, ina ji wanda ma yake cikinta zai ce, zan ce mai excuse me, saboda ni a nan na yi makaranta, kuma na je na yi wa Najeriya NYSC. NYSC a Najeriya na yi shi, na gama makarantu na certificate ina Islamic legal na gama kulliyar Islamiyya, kuma na yi tadris a Sokoto, na koyar da IRK a Sokoto shekara, ina ji dai shekara dai kamar 20 da ta wuce. Ina yaro yaro na a lokacin nan, yaro ne matashi kuma ɗan duniya ne a lokacin, ba wani abu nake shayi ba. Wallahi na gama makaranta na ce ni nan ba zan zauna ba, na je Najeriya na koyar da wannan ilimi da na samu. Na je na NYSC a ƙasar Sokoto, secondary GGC Secondary School Ƙauren Namoda, a nan na koyar. Saboda haka ni ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Najeriya masu kishin Najeriya fiye da mutum yake zato.